Da jijjifin safiyar wannan Laraba ne sojojin ƙasar Gabon da ke a tsakiyar Afirka suka fito suka sanar da kifar da gwamnatin farar hula bayan kammala zaɓen ƙasa da aka yi a ƙarshen makon da ya gabata. A cikin jawabin da ya gabatar, guda daga cikin sojojin da ba a bayyana kowane ne shi ba, ya ce sun soke zaɓen da hukumar zaɓe ta sanar da shugaba mai ci Ali Bongo a matsayin wanda ya yi nasara, da kuma kundin tsarin mulki da majalisun dokoki a Gabon, game da sauran hukumomi waɗanda ke gudanar da al'amuran mulki a ƙasar.
Notre beau pays, le Gabon, a toujours été un havre de paix.
Ya ce kyakkyawar ƙasar mu Gabon ta jima a matsayin wadda aka sani da ƙasa ta zaman lafiya, amma a yanzu tana cikin rudani na mulki da siyasa da tattalin arziki game da zamantakewa. Dole a yadda cewa zaɓen da aka yi a ranar 26 ga wannan wata na Agusta bai cika sharuɗan zama mai tsafta ko karɓaɓɓe ko ma wanda ya yi wa kowa adalci kamar yadda 'yan Gabon ke zaton samu ba. Irin mulkin da ake gudanarwa a ƙasar nan na ci gaba da lalata zamantakewar al'umma da kuma ke shirin jefa ƙasa cikin rikice-rikice. A wannan rana ta 30 ga watan Agustan 2023, a madadin al'ummar ƙasar Gabon kuma a matsayinmu na masu tabbatar da tsare rayuka da dukiyoyi a ƙasa, mun rusa gwamnati da majalisar dokokinta da kotun kundin tsarin mulki. Mun kawo ƙarshen wannan gwamnatin. Don haka ma zaɓen da aka yi a ranar 26 ga wannan wata da ke cike da son zuciya a sakamakonsa ya zama rusashe.
Sont annulés.
Sojojin da suka kifar da gwamnatin Ali Bongo na ƙasar Gabon dai sun kuma sanar da rufe iyakokin ƙasar na sama da na ƙasa. Yayin dai da suka sanar da wannan mataki da ma rushe-rushen da suka biyo baya, sun buƙaci kowa da ya kwantar da hankali a ƙasar, musamman ma 'yan Gabon waɗanda ke a ƙasashen ƙetare. A daidai lokacin da ake ganin juye-juyen mulki a wasu ƙasashen Afirka da sojojin ke cewa suna yin su ne akan matsalolin tsaro dai, su kuwa sojojin da ke a Gabon da ke a tsakiyar nahiyar sun tsaya ne ga kifar da gwamnatin akan hujjar rashin kyawun zaɓe da al'umma ta jima da kokawa a kai. Sun kuma jaddada cewa sun yi hakan ne da nufin dawo da ƙasa a bisa doron gaskiya da amana daga gwamnatin da iyali ɗaya ke yi wa mulki yau sama da shekaru 55. Marigayi Umar Bongo, mahaifin hamɓararren shugaban ƙasar na yanzu wato Ali Bongo, ya yi mulki a Gabon ne na tsawon shekaru 42 kafin mulki ya koma hannun ɗansa a shekarar 2009 bayan mutuwarsa. Gwamnatin Gabon ɗin dai ta sanar da kafa dokar hana zirga-zirga a faɗin ƙasa baya ga katse hanyoyin sadarwar intanet da aka yi tun a ranar Asabar. Duk wani zaɓen da aka gudanar a ƙasar mai arzikin mai na ƙarewa ne da rigingimu tun a shekara ta 1990 a lokacin da ƙasar ta koma tsarin jam'iyyu barkatai na siyasa. Ƙasar Faransa da ta yi wa Gabon mulkin mallaka ta ce tana bibiyar abubuwan da ke faruwa tun bayan tashi da aka yi da wannan labari na juyin mulki a yau Laraba. Ana dai kallon Faransa da ke ƙasar farko da ta yi martani a matsayin wadda tasiri da ma kimarta ke raguwa matuƙa a nahiyar Afirka daga dai yawan juyin mulki da sojoji suka yi a shekaru nan. Yanzu dai hankali ya koma ne akan matakin da manyan ƙungiyoyi irin su AU ta tarayyar Afirka da ma wasu da ke a yankin tsakiyar Afirka za su ɗauka a game da wannan juyin mulki da ya faru a ƙasar Gabon.